A nan gida Najeriya, za ku ji cewa 'yan Shi'a sun kai kokensu ga manyan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa akan cirewa mata hijabi da ƙarfi da cin zarafi da suke zargin 'yan sandan Najeriya sun musu. Za kuma ku ji cewa sojojin da aka yi wa raunuka suna neman agaji yayin da suke zargin hukumomin sojin Najeriya sun yi watsi da su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa babu abin da ƙarin kuɗin fetur zai kawo wa Najeriya sai ci gaba. Daga ƙetare kuwa, za ku ji cewa gobara ce ta kashe ɗalibai aƙalla guda 18 a ƙasar Kenya. Muna kuma tafi da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Asabar 7 ga watan Satumbar shekarar 2024, wanda ya daidai da 4 ga watan Rabiul Awwal, hijirar fiye halitta na da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Ƙungiyar Islamic Movement in Nigeria, wato IMN, wanda aka fi sani da Shi'a, ta kai ƙara wa Ƙungiyar Tarayyar Turai, Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Kare Haƙƙoƙin Bil'adama ta ƙasa, wato NHRC, kan zargin cire hijabin mata musulmi da ƙarfi da kuma cin mutuncin musulunci. A cikin wata takardar ƙara mai ɗauke da kwanan watan 4 ga watan Satumba shekarar 2024, mai ɗauke da sa hannun Fatima Aliyu Adam a madadin ƙungiyar Academic Forum na ƙungiyar ta buƙaci da a gudanar da bincike mai zurfi kan cire hijabin mata musulmi da ƙarfi da 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja suka yi a ranar 26 ga watan Agusta na shekarar 2024, kamar yadda aka gani a bidiyoyi da hotuna. Koken dai ya zargi Sufeta Janar 'yan sandan Najeriya, wato Kayode Egbetokun, da kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayya Abuja Benneth Igwe da laifin yi wa mambobinsu mata da aka kama a ranar 25 ga watan Agusta shekarar 2024 a taron Symbolic 40 na Abuja da cin fuska ta hanyar cire musu hijabi da ƙarfi. Sun kuma bayyana cewa abin da manyan jami'an 'yan sandan biyu suka aikata ya kai ga cin mutuncin addinin Musulunci a Najeriya. Sojojin da ke karɓar kulawar lafiya a asibitin referral na sojoji 44 da ke jihar Kaduna saboda raunukan da suka samu a yaƙin da suke yi da 'yan ta'addan Boko Haram da 'yan bindiga sun kuka kan rashin kulawa da hukumomin sojin Najeriya suke nuna musu. Sama da sojoji 200 ne a halin yanzu ke kwance a asibitin sojoji, inda da yawa ke ikirarin cewa sai da suka biya kuɗin magani da kuma sayi magunguna tun lokacin da aka kwantar da su. Wasu kuma cikinmu wato a nan sun biya kafin a yi mana tiyata daban-daban, har ya zuwa yanzu ba su dawo mana da kuɗaɗenmu ba, an kuma yi watsi da waɗanda suka karya kafafunsu. Wani sojan ya ƙara da cewa mu ne da kanmu muke siyan ƙwayoyi, ba mu da wani taimako, ba a tallafa mana kamar yadda ya kamata sojoji su riƙa tallafa mana, wato duk da sadaukarwar da muka yi. Sojojin sun kuma yi ƙirarin cewa har yanzu ba su samu diyya ta musamman ta naƙasa da ya kamata a biya su ba, kuma ba a kula da su ta fuskar kula da jin daɗi daga hukumomin sojin Najeriya ba. Ƙoƙarin tuntuɓar kakakin rundunar sojin Najeriya Major General Onyema Nwachukwu domin jin ta bakinsa ya ci tura saboda wayarsa ta ƙi shiga, kuma har yanzu bai ansa saƙon da aka tura masa ta wayar tarho ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa babu abin da ƙarin kuɗin man fetur zai yi sai taimakawa Najeriya wajen samun ci gaba ta fuskar tattalin arziki. Tinubu ya faɗi hakan ne a ƙasar China lokacin da yake ganawa da 'yan Najeriya mazauna can a jiya Juma'a. A cewar shugaban, kamar yadda wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar ya bayyana, wato Najeriya na fuskantar sauye-sauye kuma muna ɗaukar muhimman matakan da suka dace. Shugaba Tinubu ya ƙara da cewa samar da kayan more rayuwa kyauta cikin farashi mai sauƙi babu abin da zai yi sai ƙara jefa wato 'yan ƙasa cikin wahala. Tinubu ya ce jazaman ne gwamnati ta ɗauki muhimman matakai in har ana buƙatar Najeriya ta bunƙasa. Ya kuma bayyana cewa samar da kayan more rayuwa kyauta to ko cikin farashi mai sauƙi babu abin da zai yi sai ƙara jefa wa 'yan Najeriya wahala. Taron da Tinubu ya yi da 'yan Najeriya a China shine abu na ƙarshe da ya yi a ziyarar da ya kai don taron China da shugabannin Afirka kafin tafiyarsa Dubai. Daga nan kuma zai wuce ƙasar Birtaniya. Daga ƙetare kuwa, za ku ji cewa wata gobara da ta tashi a wani ginin gidajen kwanan ɗalibai a Kenya ta kashe ɗalibai 18, yayin da wasu 27 kuma wato ke kwance a asibiti, tare da wasu yara 70 da ba a san inda suke ba, a cewar mataimakin shugaban ƙasar wato a jiya Juma'a. Shugaba William Ruto ya ayyana kwanaki 3 na zaman makoki inda za a sassauto da tutocin ƙasar domin girmamawa da yaran da suka mutu. Mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua ya ce yara 86 ne kawai aka gani daga cikin yara sama da 150, da kuma ya kuma buƙaci al'ummar yankin da wataƙila suka.
baiwa wasunsu mafaka da su taimaka su bayyana su. Gachoka ya ce wani ɗalibi ɗaya ya mutu a asibiti, kuma ya zuwa yanzu ɗalibai 37 sun haɗu da iyayensu. Ana ci gaba da bincike kan musabbabin gobarar da ta tashi a daren Alhamis a makarantar firamare ta wato Hillside a Endarasha da ke gundumar Nyeri, kamar yadda kakakin 'yan sanda Resila Onyango ya bayyana. Makarantar tana da ɗalibai har zuwa wato 'yan shekara 14. To jama'a, yanzu kuma sai labarin wasanni. A ci gaba da masayya da ake tsakanin ƙungiyoyi domin sayan 'yan wasa, za ku je da ɗan wasan tsakiya na ƙasar Croatia wato Mateo Kovacic ke nazarin makomarsa a Man City bayan dawowar ɗan wasan Jamus mai shekara 33 Ilkay Gundogan a matsayin wato da yake bugawa. Manya masu hannun jari a ƙungiyar Chelsea, Clark Capital da attajirin ɗan kasuwa Amurka Todd Boehly na nazarin narkewa cikin juna. Za kuma ku ji cewa Manchester United na son mai gurbin 'yan wasanta na tsakiya masu shekaru 35 Casemiro da Christian Eriksen daga ƙasashen Brazil da Denmark. Tawagar Jose Mourinho ta Fenerbahce ta amince da cinikin ɗan wasan tsakiya na Argentina Christian Medina mai shekara 22 daga Boca Juniors a watan Janairu. Barcelona kuwa za ta sake sabunta wato zawarcinta kan ɗan wasan Athletic Bilbao mai shekara 24 ɗan Spaniya wato Nico Williams. Yayin da mataimakin kocin Stockport County Andy Mangan na gab da zama wato wanda zai riƙa taimakawa Carlo Ancelotti a Real Madrid. To jama'a, ku ci gaba da bibiyan mu domin samun cikakkun rahotannin mu cikin bidiyo da rubutu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook. Amma kafin na salama da ku, duk da cewa labaran sun zo ƙarshe, zan so in kawo muku muhimman kanin. A labaran kun ji cewa 'yan Shi'a sun kai kokensu ga manyan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa kan cin zarafi da suke zargin 'yan sandan Najeriya sun musu. Kun kuma ji cewa sojojin da aka yi wa raunuka suna neman agaji yayin da suke zargin hukumomin sojin Najeriya da yin watsi da su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa babu abin da ƙarin kuɗin man fetur zai yi wa Najeriya sai kawo mata ci gaba. Kun kuma ji cewa daga ƙetare gobara ta kashe ɗalibai aƙalla guda 18 a ƙasar Kenya da ke Afirka. To jama'a, da wannan muke ce muku ma'assalam.